Gaskiya wannan yaron kai ka gado ne.
Ha. Namir yana wasa da wuta ne bai sani ba. Na fi shi shiga mutane, sannan na fi shi sanin dabarun yaƙin sunkuru.
Wannan haka yake.
Bayan haka yana da saurin yadda, sannan kuma yana da tausayi. Da wa'innan abubuwan guda biyu da su zan yi amfani da shi wurin tarwatsa aurensa da wannan yarinya.
Ya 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 ya. Yin alaƙa, magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa, magina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, muƙulla alaƙar gaskiya, mai gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya, mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya, komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya, duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Hajiya, baki gane fa abin da muke nufi ba ne.
Me ya zan gane wanda bayan da abin da kunne na jiya min yanzu?
Amma kaka, auren wannan yarinyar ba alheri ba ne a gare mu mu duka.
Kada Allah ya rufe min baki. Har ka san wani alheri, ka san wani rashin alheri? Ai na ka san shi tukunna. Har ka san mai kyau, ka san mara kyau. Da Allah ya min shiru. Ke, na zo ne in ja miki kunne. Kina ji ko? Akan abu guda biyu. Ki daina zuwa gidan ƴata. Kina zuwa kina samunta kina gaggaya mata maganganu a gaban ƴaƴanta. Muddin ƴaƴan nan nata suka gane, ranki zai ɓaci, ba za ki ji daɗin al'amarin ba. Na biyu, kada ki ƙara sa baki a cikin maganan auren jika na Lamir. Kina ji ko? Saboda Lamir ya san abin da yake yi. Ba wai wani shashasha ba ne da za a cusa masa abin da bai iya wa kansa ba. Ki kiyaye ni.
Haba Hajiya.
Kaka.
Kai da Allah mishi shiru, amma kakan me? Menene? Me ka sani? Ya? Yaushe ka san kanka ma tukunna? Yaronka da kai.
Hajiya, ai ni na ɗauka ni uwa ce kuma ƴa ce, shi yasa na sa bakina a cikin magana.
A yanzu ko? A yanzu ne kika san cewa ke uwa ce? Da yake ƴaƴan yanzu sun zama abin da suka zama, za a fara morar su, shine yanzu kika zama ke ce uwarsu. Ko? Har kika san abin da zaki musu, ni ga gaya musu magana. To ba haka nake so in gaya miki, kina ji ki kiyaye ni. Ke kanki kin san irin wahalar da uwarsu da kika yi. Ba abin da baki mata ba. To don haka ki kiyaye ni kan ƙara jin bakinki a ciki.
Gidan wana ne fa.
Rai zai ɓaci. Kin ji na gaya miki ki kiyaye ni.
Gidanmu? An fi ni zaƙewa? Sha.
Lafiya ko kika yi ihu?
Tsorata ni kai wallahi.
Tsoro me?
Yanda ka biyo ni da mota ne. Ka san yanda zamanin nan ake ciki. Dole in ji tsoro.
A kada ki ji wani tsoro. Sunana Fakhruddin Ahmad. Ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Saratu.
Tunanin me ke?
A'a, ba komai.
Zan iya kai da zaki?
Gida za ni.
Mu je in kai ki.
To yanzu ya zamu yi ne?
Na rasa wallahi.
Gashi mun zo ofis ɗin ma anti bata nan.
Ki kwantar da hankalinki, Halisa.
Ta ya za a yi kwantar da hankali na, Maryam?
To amma ai kin san ta san ba za ki hakan da gangan ba.
Ni fa wannan abun ma bana son anti ta san cewa babu kuɗin nan.
Kin san ya za a yi yanzu? Ki zo mu koma inda ya ajiye mu. Wataƙila ya zo yana neman mu.
Mu je to.
Ashe baka da hankali? Kana ka zauna ka dinga warware ɗan uwanka? Uwa ɗaya uba ɗaya? Me yasa kake yin haka? Haba!
Haka ne kaka. Insha Allah ba zan sake ba. Ni ma kuma ɓacin rai ne yasa na furta waɗannan maganganu.
To daga yau kaka ƙara irin wannan. Ka san dama ni dai na san zan rufa maka asiri. Ba zan yadda asirin ka ya tonu ba. Saboda idan mutane suka ji wannan, wallahi mutuncin ka zubewa zai yi. Gaba ɗaya. Shi yasa ma dalilin da yasa kenan na jawo ka na kawo ka na zo ne magana, bana so ne magana akan idan su. Ka gane ko? Kuma dama mai wani daɗi aka ji. Dama tun ainihi ba ta son mahaifiyarka. Ba mahaifiyarka ake so ba. Ka gani? To dan me zaka zauna kana mata irin wayannan maganganu a gabanta?
Na gode kaka, insha Allah za a kiyaye.
Daga yau ka ƙara irin wannan. Ka kiyaye, ka kiyaye, ka tsar, ka riƙe bakinka. Ka san irin abin da bakinka zai dinga faɗa.
Ba damuwa. Na gode, ni zan koma ofis.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A kiyaye dan Allah.
Insha Allah.
Yawwa. Allah ya tsare.
Yanzu dai ki duba account ɗinki. Zan tura miki ko 2000.
Ah, haka kaka gida ma ba wani nan haka dama haka. Kullum abin da kake faɗa kenan. Ja'iri.
Kamal, akwai wani abu da nake so ka mun. Shine nake neman wani information daga gare ka.
To ranka ya daɗe, ina sauraro.
Da kai aka je ƙauyen nan ranar kamar yadda ka mun bayani?
Ai ƙauyen mu ne ma, don har yanzu akwai kakannina da suke zaune a can.
Good. Ina so ka haɗa ni da ɗaya daga cikin matasan garin.
Akwai Jibo, duk abin da kake buƙata zai yi maka.
Ok, to bari Dage ya ƙaraso. Sai ka haɗa shi da Jibon. Dage zai karɓi lambar Jibo ɗin.
An gama ranka ya daɗe.
Allah ya kashe ya baka ba tare da ka sha wahala ba.
Kamar ya kenan?
Gashi ka samu kuɗi a sama?
Gaskiya ba zan iya cin haram ba ne.
Kana nufin ba za ka iya cin wannan kuɗin ba kenan?
Gaskiya ba zan iya ci ba saboda ba nawa ba ne ba.
To me za ka yi da su?
Ban gama shawara ba, amma gaskiya ba zan iya cin su saboda ba haƙƙina ba ne.
A'a, Anti Hauwa, ba abin da ta yi. Ki kwantar da hankalinki. Please, sai kin ji daga gare ni.
Salamu alaikum.
Ammu alaikum salam.
Barka da rana, Hisham.
Barka dai Fatu.
Zan iya zama?
A zauna mana, ai ba sai ka tambaye ni ba, ga guri nan.
Na ji kwana biyu ban ji daga gare ka ba, na ce bara in biyo in ji lafiya.
Eh, idan buƙatar hakan ta samu, ka san ai za mu haɗu.
Gaskiya ne. Na ga yadda kake mun magana Hisham, na lura kamar tun da kai sababbin abokai ka canja.
Wannan gurin nake so a zo dama. Fahad, wai me yasa duk lokacin da ka ga wasu mutane sun shigo rayuwata, sai ka koma gefe ka riƙa wasu irin maganganu?
Ba maganganu nake yi ba. Idan na lura da abokan da kake magana da su akwai illa, dole ne maka magana.
Hello, Ciska, aka yi ne? Wallahi lafiya kalau. Ok, to yanzu ina ofis, ka biyo ta ofis ka same ni sai mu wuce. Ah.
To, ko yanzu ta ina za mu fara?
Shi ne ai, amma ina ganin mace tambayi masu shagunan nan ko masu tebura haka, wataƙila shi ma ya zo yana neman mu.
Haka ne kan.
A Nasiru, akwai aikin da nake so ka yi min.
Wani aiki kenan, Alhaji? Ina za a kai?
A kamar yadda ka ga hoton yarinyar nan, akwai adireshin unguwarsu da sunanta. Ina son ka je unguwar ne ka yi min bincike a kanta.
Wani irin bincike kenan?
Alaƙa da dangantakarta da maƙota da abokan zama da irin kyawawan halayenta.
To Alhaji.
A ita ce yarinyar da Namir yake son ya aura. Kaga yana da kyau mu yi bincike a kanta kafin mu ba shi dama 100%.
To gaskiya masha Allah, insha Allah zan yi bincike kamar yadda ya dace. Duk yadda ka ce haka za a yi.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Ina sauraron ka.
Hisham, zan zo in koma. Dama ina so in gaya maka na samu aiki.
Aiki kuma?
Kwarai kuwa.
Ka gaskiya dai ko babu komai ka taimaki kanka.
Kamar ya kenan?
Eh to, ya fi maka wannan yawon banzan da kake ai.
Au, duk zaman da muke da kai a matsayin yawon banza ka ɗauke shi.
To yawon neman kuɗi muke da kai. Idan muka je kashe kuɗin ma ba ni nake kashewa ba.
Kwarai kuwa, kai kake kashe kuɗi. Sai an jima.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Sannu da aiki.
Barka dai. Da Allah ɗazu da muka sauka nan da wani mai adaidaita bai dawo neman mu ba? To mun gode, sai an jima.
In dai mutumin nan ya tsani Alfindiki kamar yadda Kamal yake faɗa, to ina ganin ya kamata mu yi amfani da mutumin nan mu cutar da Alfindiki don biyar buƙatar shi mutumin.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Abinda nake gani, za mu nuna masa wata hanya ne wanda za a buɗe masa da zai dinga samu. Hakan zai samu kama shi hannu biyu. To ta haka zai dinga hanzarin biya mana buƙatunmu.
Na fahimta. Za mu yi tunanin abin da za mu mishi na dindindin.
Gaskiya ne mai gida. In aka yi hakan za a samar da abin da ake so.
Assalamu alaikum. Sannunku. Da Allah mai adai sau muke tambaya wanda ya ajiye muku kuma shi. Bai dawo ba? Kai.
Gaskiya masu kuɗi sun more.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Jani.
Na'am, sannu da Sannu da zuwa.
Sannu da fitowa. Yawwa.
Bismillah, zauna.
To. La hawla wala quwwata illa billah. Ai ina can kawai sai na ji kira. Sai na ce to ƙaran hanzarta. Allah ya sa dai lafiya.
A lafiya, alhamdulillah.
To.
Ka kyauta da ka amsa kira.
Masha Allah.
Malam Bala.
Na'am.
Dama magana ce akan auren yaran nan.
To.
Na ce a yi ƙoƙari a kammala komai mana, a yi a wuce wurin a manta da komai.
To, Hajiya, wannan lamari ai yana hannu. Ni fa duk abin da kuka shirya, duk abin da kuka ce shi za mu bi. Mu ina muke da bakin magana? Allah ya fifita ku a kanmu. Dole mu bi.
To, ni a so na dai. Kada ya wuce sati 2 a yi a kammala harkar biki.
Sati 2, Hajiya? To, ba matsala ba ne hakan, amma dai wato mu sati 2 a wajenmu wallahi da yake akwai 'yan matsaloli.
A'a, dakata. Ba na son jin kalmar matsala daga wajenka.
To.
Babu matsala a wannan sha'anin insha Allah.
Allah ya
Ai gidan ka tarar. Malam Bala.
Na'am.
Na san dai 'yan matsalolin da kake magana ba za su wuce hidindimun biki da kuma kayan ɗaki ba ko?
Wallahi su ne, ko allura ba mu aje ba, Hajiya. Wallahi tallahi.
To kar ka ji komai, insha Allahu na ɗauki nauyin wannan duka.
Eh?
Gado ne, hidimar auren ce, abin da za a ci ne, kayan da za ta saka, duk abin da ka sani mun ɗau nauyi da kayan ɗaki duka.
Inna lillahi, alhamdulillah, Hajiya. Ka Ubangiji Allah ji kan magabata.
Amin.
Kai, wannan abu na ji daɗin shi.
Ba komai. Yanzu abin da ke so da kai?
Na'am.
Ka je ku yi list duk abin da kuke buƙata na hidimar bikin. Insha Allah za a ba da.
Hajiya, mu je mu yi, ki ce mu yi budget.
Allah ya yarda.
A'a. A yi budget. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kai. Alhamdulillah.
Wannan Halisa.
Na santa. Ai ga gidansu nan kan wannan kwanan.
Amma da Allah, me zaka ce min game da halayenta?
Gaskiya tana da kirki sosai, tana zaman lafiya da mutane.
Ga ta da kamun kai. Sannan dai Halisa ce ba ta da lokacin wasa. Domin kusan kullum tana wurin aikin tallafi da suke ita da kanwar mahaifiyarta.
Ok, hakan ya yi kyau sosai.
Allah sa dai ba tun ta faru ba ko?
A'a, ko dai ba wata matsala ba ce. Kawai kamfaninmu ne zai aiki da ita, shi suka ce yanzu yi bincike akan halayenta.
In dai wannan ne kan ba ku da matsala. Domin Halisa ku ɗauki amana ku bata, ba za ku yi nadama ba insha Allah.
To ba komai, na gode.
Ke ji mana. Ya ina magana gaba ɗaya kun yi banza da ni dukanku.
Dan Allah ya haƙuri malam, barin gama da wannan sai in dawo gare ka.
Idan na kifa.
To, amma malam lafiya?
Ke dan iyayenki ne ke gaya wannan magana?
Haba malam, ya zaka zaga min iyaye?
An zagi iyayenki. Na zazzabga miki tafi.
A nan ne kuma ka yi ƙarya. Babu wanda ya zo har kamfanin nan ya wulaƙanta wani ma'aikaci.
Assalamu alaikum. Reja, Allah yana so ka yi bayani akan wannan.
Halisa kenan, tana da tausayi sosai domin ta taimaka wa 'yan mata da dama a unguwar nan ta hanyar tallafin koyon sana'ar hannu.
Lallai inda haka ne ta kyauta makanta.
Ai wani abin sha'awa akan Halisa. Tunda ta rasa mahaifinta, ta riƙe maraicinta, ba ta tara samari ba kamar inda sauran 'yan mata suke ba.
Hakika ta samu shaida mai kyau.
In dai akan Halisa ne, duk lokacin in ka tambaya za ka ji magana mai daɗi akan ta.
To ba komai, na gode, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah.
Kai ka san ko ni waye?
Waye kai?
Sunana Awwal Hamad Luluwa, aka Ciska.
To dan kai ne Ciska, shi ne kake ganin kana da damar da zaka zo har kamfanin ka wulaƙanta mana ma'aikata? To ƙarya ka ta sha ƙarya wallahi.
Kai, Khalid, ya nake ji kaman kana nema ka wulaƙanta mun bako ne?
Baƙonka ba shi da tarbiyyar mu'amala da mutane.
Duk da haka, wannan ai cin fuska ce a gabana?
Wannan ba cin fuska ba ne ba. Ka tambayi baƙon naka shi ya gaya ma abin da ya zo yake gaya ma'aikaciyar mu. A nan zaka gane abin da na masa ma kaɗan na masa kan abin da ya yi.
Ba zan lamunta a wulaƙanta mun bako ba. Ya kamata a yi min kara.
Haka zalika mu ma babu wanda ya isa ya zo har kamfanin nan ya wulaƙanta mana ma'aikata.
Amma
Isham, ƙyale shi. Ka san duk wanda bai gaji arziki ba sai ya nuna.
Ka yi gaskiya. Amma wanda bai san daraja da mu'amala ta ɗan adam ba, shi ne wanda bai gaji arziki ba. Sannan ina so ka sani, namiji mai halayyar dabbobi ne kaɗai zai iya ɗora hannunsa akan mace. Mu kuma nan ba gun da za a kawo mana na tarbiyya ba ce mu ƙyale mutum.
Zo mu tafi.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Am da Allah mai adai sau muke tambaya ya ajiye mu a nan ko ya zo neman mu? Hello? Me?
Sauran kai daɗe an kammala.
To alhamdulillah. Dalla abin da muka tsara ba ma son kuskure, haka za a yi shi.
An gama ranka ya daɗe, umarnin ka dutse ne.
Godiya nake. Bayan kun kammala wannan aikin da aka saku, akwai wani aiki mai tsoka da zan ƙara baku.
To kun ji abin da yallaɓe ya ce ko? Babu mamaki aiki na gaba to kuɗin ya fi wannan.
An gama ranka ya daɗe.
Ai ban da kaya mun magana. Wallahi da so ne na yayya gashi. Ba dai shi burin shi ya burge so.
Ina gwara da baka yi haka ba. Ka san idan baka iya kama barawo ba, barawo sai kama ka.
Haka ne.
Saboda ana zuwa gaba. Haɗe ma kai za su yi gaba ɗaya. Ma'aikatan su nuna shi ne da gaskiya. Kaga waya ƙasa.
Wannan gaskiya ne kuma. Mutane.
Good. Ah, Abbati, yaushe ka fito daga prison?
Wallahi ga na kai wata ɗaya da fitowa.
Allah sarki. Me ka zo ina?
Wallahi wai abinci na zo ci da kanka na ce bari zo in gaida ka.
Ah, na gode sosai wallahi. Ga waje nan zauna ga kujera kafin waiter sun su zo. Abbati.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukkan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Darakta, na manta abin nan.
Shi ke mu fara daga farko. Action! Waya ne?
Na sake mantawa.
Kinga dalla ba shi yayi.
Darakto, zan yi.
Bismillah, mu ci gaba. Action!
Ya ne? Yanzu ka gane abin da nake gaya ma ko?
Lazim ya sa ka tuna lines ɗinka.
Wannan ganyen shayin da na sha ne.
Z&Y Black Tea kenan.
Lallai an mana nisa. Wannan nawa ce ƙasa ne?
A Najeriya ake yi. A Najeriya ma kuma a nan Kano.
A to wannan aiko da shi zan tafi.
Ka tafi da me? Wannan ganyen shayin na Z&Y Black Tea, duk babban ɗan kasuwan da ka je gurinsa da yake sai da ganyen shayi yana da shi a shagonsa. Saboda ka je ka siyi naka.
Kwarai kuwa, ganyen shayin Z&Y Black Tea shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Z&Y Black Tea shine zaɓinmu. Ana samun Z&Y Black Tea launi-launi. Akwai Z&Y by 100, akwai kuma Z&Y by 25. Z&Y Black Tea yana da diloli kamar haka: Hamir Investment Nigeria Limited, Ale Sani Sabo Ɗan Koli da kuma Mazaf Mini Depot.
Menene yake faruwa?
Wayata ya ƙwace min.
Ki daina kuka, kin ji? Me zan yi don in kwantar mata da hankali ne?
Checkers Custard zaki bata idan kina so ta daina kuka. Kin gani? Checkers Custard.
Checkers Custard. Checkers Custard. Checkers Custard. Abincin yara da
Ya kamata a ce iyaye su cika kicin ɗinsu da Checkers Custard saboda yaransu.
Ai ba ma yara kaɗai ba, har da manya. Domin kayan gina jiki da ke cikin Checkers Custard shi ke ƙara lafiya. Ana samun shi a launi-launi. Akwai chocolate, akwai banana, akwai milk, akwai vanilla. Wannan shine sirrin Checkers Custard. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarin. Albishirinku jama'ar Kano da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren gidan man Salbas Oil and Gas wanda ke kan titin BUK Road, dab da ƙofar famfo a cikin birnin Kano. A wannan katafaren gidan mai za ku iya shan mai a farashinsa na daidai ba tare da ƙari ba. Sannan akwai kan famfo da dama wanda zai katse muku hawa layi, kuma ana sai da mai kullum awa 24 ba tsayawa. Bugu da ƙari akwai wajen aski da gyaran gashi. Ga kuma supermarket na sai da kayayyaki da kuma gurin cin abinci, haɗa da lubbe inda ake juyan baƙin mai da gyaran mota. Sannan akwai ATM, suna kuma karɓar POS ko kuɗi. Mega station na Salbas Oil da ke kan titin BUK Road a ƙofar famfo shine ɗaya tak irin shi a cikin birnin Kano. Ku garzaya da motar ku domin tabbatarwa idonku. Salbas Oil and Gas, BUK Road, ƙofar famfo.
Ya aka yi? Lafiya alhamdulillah, ya kuke?
Lafiya Allah wallahi, kai dai bari. Na shawa rana ga yunwa, shine sai wurin zan ci abinci ana.
Wallahi mu kanmu yunwa ce ta kawo mana.
Sorry, na manta maka congratulations.
Na me fa?
Alhaji ya sa ni bincike akan matar da Namir zai aura and it was very perfect, ta samu shaida mai kyau.
Ka kyauta gaskiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin hajiya.
Amma ta ya kai ka gane cewa wannan kayan nawa ne?
Bayan na ga jakar a cikin adaidaita sauna, sai na ƙi ɗaukar kowane fasinja, sai na koma tashar mu. So da na koma tashar mu, sai abokan aikina suka dinga bani shawarwari iri-iri. So sai na ga cikinsu ma wasu in na biye musu zan iya faɗa halaka. Shine kawai sai na koma cikin adaidaita sahu, sai wani tunani ya zo mani. Shine kawai na ce bari in zo ofis ɗin saboda na ga adres ɗinki a ciki.
Gaskiya ka yi kyau kai.
Amma
Amu alaikum salam.
Sannu ku, anti.
Ai ku za mu ce wa sannu. Kun ga yadda kuka zama?
Gaskiya mun gode sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Ba damuwa ai, abin da ya kamata a yi na yi ai.
Gaskiya ni ma ya bani mamaki. Da kuɗi a ciki fa ya dawo da su.
Hajiya, ina tsoron cin haƙƙin mutum. Shi yasa ma nake yin adaidaita sahu. Duk rintsi gara in roƙi Allah ya maɗan abin da nake samu albarka.
Gaskiya ka burge ni sosai. A matakin karatu a ina ka tsaya?
Digiri nake da shi kuma na karanci business admin.
Amma kake a Daidaita Sahu?
Ai a Daidaita Sahu sana'a ce mai kyau idan har ka riƙe gaskiya da amana. Mutane nawa ne ba sa samun kuɗin da ɗan adaidaita sahu yake samu a wata, kuma suna da matakin digiri.
Habiba, salamu alaikum. Habiba.
Alaikum salamu. To, a'a, san da zuwa.
Yawa sannu.
Ikon Allah. Yau a gari in ji maki bako?
Eh, wallahi kama ta yi. Ina wannan yarinya take?
Ba ta nan. Ka ɗan zauna tun wani ɗan samun ruwa mana ko?
Kai.
Ko ɗan ruwa ka sha a a gida.
Habiba kenan. Ya ka ce wani shaye-shaye ne ya kani?
A'a to.
Ni saƙo ne kawai ya kawo ni in baki.
To.
Amma ina Halisa?
Eh, sun fita da ita da ta ba.
Tabawa?
Eh.
Kai. Kai. Wai Halisa yaushe za ta yi hankali? Me take liƙe-liƙe ne jikin wannan tabawan? Ni ban san wace uwa tabawan nan za ta tsinana mata ba. Kawai ta riga ɓata mata lokaci.
Mu muna son mu ja abin da za mu ja, kuma kawai tana biye mata, tana bata kanta lokaci.
Gaskiya. In ban da abinka, menene na faɗa? Ta ba nan fa ka riga ka san hali, ka san abin da ta yi, taimakon da ta har yarinyar nan ta gama karatun ta ba ta samun mata aikin yi. In ba dan ita ba yanzu dai tukunna ma, saboda Allah to ya zame.
Ban gane ya za ku yi ba.
Eh.
Allah ya azurta ku da ni mutum irina, ki riƙa tunanin ya za ku yi da kanku.
Ya? Gaskiya. Kenan da mun ci ubanmu mun mutu.
Ke da Allah kin ga da Allah ni tsaya da Allah ni ba surutu ne ya kani ba. Ki sa na gaba kina ta manzantuka ke kullum ba za a tsaya magana arziki da ke ba.
To, to ai.
Tunda ba ta nan. To ki gaya mata ku haɗa kanku. Da Allah ku haɗa kanku. Duk wani shirye-shirye da za ku yi ku yi domin nan da sati 2 in Allah ya so yarda za ta shiga ɗakin mijinta.
Ya?
Eh, za a mata aure.
Kaman yaya?
Lissafin ne baki gane ba? Sati 2, 1, 2.
Tabɗi ja. Tabɗi.
Ban gane taɓi ba. Ko ke ba kya fahimta ne sai an biyo miki ta bayan fage, sai an yi ta sama sannan kike fahimta. Kin ga Habiba, ina shigo da abubuwa fa kina ki kiyayen wallahi.
Ji mana.
Ku shirya sati 2.
Tabɗi.
Amma ka san wasu sai kaga suna kyamar sana'ar ko kuma su raina ta.
Akwai scam, amma ni bana cikin irinsu. In dai sana'a ta halarci, ba ni da dalilin raina ta.
Hakika wannan tattaunawar da muka yi ta sa ka sake burge ni kuma na yarda da tarbiyyarka.
Na gode Hajiya.
Ba damuwa Yusuf ko?
Eh, sunana Yusuf Hajiya.
Madalla, ka riƙe wannan katina da ke hannunka. Za ka bar min nan banka? Saboda zan buƙaci ka kawo min takardun gama makarantanka da ta bautan ƙasa.
Na gode.
Sai mu ga abin da za mu yi.
Na gode Hajiya. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, gashi wannan ka samu min.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sai an jima.
Kai. Salamu alaikum. Umma? Me? Sati 2 fa kika ce?
Lafiya?
Anto ya kin ji kawo Bala ne ya je gida ya ce mata wai ya sa ranar aure na da Audu Luluwa wai nan da sati 2.
Gaskiya dai ya kamata a masa magana. Ya san irin mutanen da za su dinga kawo masa ziyara kamfanin nan.
Ai wannan da ina nan, da ni da kaina zan ja musu kunne.
Ai gwara ma da baka nan. Saboda inda kana nan abin zai iya zuwa zama wata rigima ta daban.
Ha? To ya zama mana Khalid, ya mutum zai zuwa cikin kamfani sannan kuma ya zo cikin ma'aikatan mai ce zai wulaƙanta mutum.
Na riga na yi maganin abin nan.
Fahad ne ko Salim?
Babu kuɗi daga cikinsu. Ƙanin Audu Luluwa ne, Awwal Hamad Luluwa wato Tiska.
Kai, ya san suwaye wa'annan kuwa? Su ne fa wanda ake zargi fa wanda suka kai mai farmaki a gidan yari. Hello? Ya aka yi? What? Nan da sati 2?
Am lafiya kuwa?
Halis ta ce aka sa rana auren ta nan da sati 2.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajjaju, barkanki da hutawa.
Na'am. Yawa barka ka dai.
Da Allah ko zan iya zama?
A'a. Ina ba da wurin zama ne ga baƙin da na gayyata su zo, ba waɗanda suka kawo kansu ba.
Baki san me yake tafa da ni ba.
Ko me ke tafe da ke?
Dama na zo ne don na miki godiya.
Godiya ta me? Baiwa Allah, ba za fa mu ɗaga ƙafa ba. Babu gudu babu ja da baya. Wallahi. Aure kamar an ɗaura na Halisa da Abdullahi. Ke bari ma taƙaice miki zance ki je. Insha Allah saura sati 2 a ɗaura auren su.
Me kika ce?
Abinda kunnen ki ya jiye miki shi na faɗa, baki isa maimaita ba.
Kai, gaskiyan magana Hajiya. Na ji daɗin wannan labari sosai, don a wannan shekaran ban ji abin da ya faranta min ciki irin wannan ba. Sabida ɗanki ya kawar min da yarinyar da ta hana Lamir ya auri 'yar uwarsa Siyama, wato 'yata kenan. Kin ga kuwa yanzu shi kenan Namir ba shi da zaɓi, sai ya auri 'yar uwarsa.
Da dai ya fiye mishi da ya koma kan 'yar uwar shi, domin wannan dai Halisa ta fi ƙarfinsa.
To ai ni gwara ma da baki bani gurin zama ba, saboda wannan labarin da na zauna a kujeranki da na killata miki kujera saboda farin ciki. Sai an jima.
Haka ne. Ai sai addu'a kawai, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Wallahi. Lafiya ƙalau iyali wallahi, ya naka iyalin? To madalla, a gaishe su da Allah. Madalla, wa alaikum salam. Nasiru, sai yanzu?
Wallahi kuwa Alhaji.
Na yi ta jiran ka ban fita ba saboda ina son sai ka da tukuna.
Wallahi ka san bincike a cikin unguwa wahala ne da shi, shi yasa.
Haka ne. Amma ya binciken ya kaya?
To gaskiya inda za a ji ta magana ta, a gaya malami da haƙuri da yarinyar nan.
Ya haƙura? Me yake faruwa?
To abin ne akwai nauyin faɗi.
Ai komai nauyinsa tun da aiki aka saka. Sai ka faɗa.
Ba ta samu shaida mai kyau ba a unguwa. Wanda na tambaya sun faɗa min cewa tana tara samari kuma ba ta ganin mutuncin manya a unguwa. Kuma gayi tana bibe-bibe. Duk wasu wanda suka san ciwon kansu ba za su so su yi riƙa da irin wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.